A ba za mu sake siyo makamai daga waje ba, a cewar Ibrahim Traore. Da muhimmi muke kawo muku wannan rahoto daga jamhuriyar Nijar, inda muke kawo muku irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashen Sahel da kuma sauran ƙasashen Afirka. Duk muna kawo muku labarai masu sahihai wanda ya kamata ku ji, wanda kuma ya kamata ku san menene ake ciki. A yau ne muka samu wannan labari inda Ibrahim Traore ya yi wata magana wadda ta girgiza duniya, wadda kuma ta girgiza shugabannin Afirka, inda kuma yake cewa daga yau ba za su sake siyo wasu motoci na sojoji ba daga ƙetare. Inda ya ci gaba da jawabai akan cewa ya kamata a bar wa matasa wannan fili su ma su zo su dinga yin irin wannan abubuwan, su nuna bajintarsu akan wannan abu, saboda rashin ba wa matasa da kuma waɗanda za su iya shine yake jawo naƙasu a ƙasashen Afirka, inda ake ta samu su kuma ƙasashen wajen suke ta samun ci gaba, kuma bacin a can matasan ne suke yin irin waɗannan abubuwan dai da sauransu da kuma yara. Inda a yanzu shugabannin Afirka abubuwan yana ta ba su mamaki, inda Ibrahim Traore yake ta matsin lamba ganin ya kawo ci gaba a kuma ƙasarsa. Wannan dai rahoto ne inda yake ƙarfafa wa matasa, yake ƙarfafa musu gwiwa a kan su tashi tsaye domin sai da su za a yi wannan gwamnatin, domin sai da su za a ci gaba, domin sai da su su ne ginshiƙin ƙasar wato Burkina Faso. Ibrahim Traore dai, idan ba ku manta ba, shine sojin da har yanzu ake ta maganganu a kansa, irin jajircewar da ya yi ganin ya kawo adalci da kuma raguwar abubuwan da za su kawo masa ci gaba a ƙasa. Menene ra'ayinka akan wannan rahoto da Ibrahim Traore ya kawo akan cewa ba za su sake siyan wasu motoci daga waje ba? Rubuta mana a comment section. Comment ɗinka zai ba da citta akan irin waɗannan abubuwan da ake tattaunawa. Jakadiyar Arewa ita ce kawo maka wannan labari domin ka nishaɗantu kuma ka san abin da ake yi. Kai mana farjajiya ɗin wannan bidiyon ya tafi duk inda ba ma zatonsa ya tafi. Jakadiyar Arewa.